Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Ummi ta ce, Alhaji, yarinyar nan har ta san ta kwasa ta je wurin saurayi ya gama tumurmusa ta ta dawo tana kuka, jibi hijab ɗinta. Ummi ta jawo hijab ɗin tana nuna masa ta ce, duk jini ne. Wallahi Fasila ta iskance tunda har ta iya bashi kanta kafin aure. Fasila ta ɗago tana zare ido jin abin da Ummi ke cewa. Abba cikin mutuwar jiki yake bin Fasilat da kallo, duk ta hargitse. Ummi ta ce, ni kam na gaji Alhaji, dan Allah ka samo yaron nan ka ce ya turo tun kan ta jawo mana abun kunya. Abba bai ce komi ba ya bar ɗakin. Ummi ta zo za ta kawo wa Fasilat bugu. Fasilat ta kauce tana zare ido ta ce, wallahi Ummi ban yi komai ba. Na je ba wa anty haƙuri ne shine ta yanke shi a hannu. Amma wallahi ban yi komai ba. Ummi cikin rashin yarda ta ce, gafara can da Allah, ni zaki wa ƙarya ko ni makauniya ce? Ke ki sani don wallahi ko auren ki yayi ba za ki wata daraja ba. Sakarai kawai. Yo so hauka ne da zaki je ki bashi kanki? Kin kyauta wa kanki ai. Fu ta bar ɗakin, Fasilat ta fashe da kuka. Ta jawo filo ta danne kanta da shi. Ta ci gaba da yi. Ummi na fita bata ga Abba ba har ya bar gidan. Ta koma ɗakinta ta buga tagumi. Zuciyarta na zafi. Tun ɗazu maganar da suke yi da Abba akan Fasilat ne don ya ji abin da ya faru jiya. Suna ta neman mafita sai ga sabuwa ta ɓullo. Aisha na shiga cikin gida ta ƙara sakin kuwwa da Momi da su Ramlat suka yo waje. Sadiya da sauri ta amshi Amira daga hannunta. Aisha ta rungume Momi tana kuka. Momi ta ce, wato Aisha ba za ki bi shawarata ba ko? Yanzu me ya kawo ki da safen nan? Aisha na kuka ta ce, Fasilat ɗin ce wai ta zo bani haƙuri shine na hauta da duka. Ina cikin dukanta shine ya zo ya mare ni, shine na ɗauko wuƙa zan soka mata. Shine na ɗauko wuƙa zan soka mata shine ya riƙe da hannun shi, duk ya ji ciwo a hannun. Hajiya ta ce, wato dai ba kya jin magana ta kenan ko? Yanzun da kin kashe ta fa, ke ma ba barin ki za a yi ba. Na ce ki yi haƙuri ki bar lura da abubuwan su kin ƙi. Ina ji miki tsoron ya sake ki dan masu irin wannan haukar da saki suke ƙarewa. Kin ga shi kenan sai ita Wasila take kowa ta sami yadda take so. Aisha ta ce, wallahi bata isa ta raba ni da shi ba. Ta ci gaba da kuka. Ramlat da ke gefe ta ce, kin yi daidai anty, gwara da kika ci ubanta da kyau. Momi ta banka mata harara ta ce, tashi ki ban wuri. Ramlat ta tashi ta bar wurin, dama Sadiya bata zauna wurin ba tunda ta amshi Amira ta wuce da ita ciki ta kimtsa ta. Momi ta maido hankalinta kan Aisha, ta ja ta ta zaunar da ita kan kishin ta ce, haba Aisha, ina faɗa miki abin da ya kamata ki kina kaucewa. Ki yi haƙuri ki bari a yi auren. Har kin manta Fahad a tafin hannuna yake, ya ɗauke ni tamkar uwa, ba abin da waccan za ta fi ki a wurin shi in dai za ki bi shawarata. Aisha ta ƙara saka kuka, Momi na ta ban baki amma ta ƙi dainawa. Sai da Fahad ya fara zuwa hospital aka yi mishi dressing sannan ya taho gidan Momi. Yana shigowa ya gansu a main falo. Yau dai fuskar Momi ba walwala dan ta ji zafi da ya mari ɗiyarta akan wata. Ya zo ya zauna gefen kujera, Aisha ta ɗago ido tana kallon hannun shi da bandage. Ta ci gaba da kuka kanta kan cinyar Momi. Fahad ya ce, Aisha, ki yi haƙuri ki zo mu tafi gida, bana so na ban so na dake ki ba. Aisha bata ce komi ba, Momi na kallon shi ta ce, ina ganin ka bar ta a nan ta ɗan yi kwana 2 ta ɗan samu nutsuwa sannan sai ta koma, dan na ga duk ta fita hayyacinta. Ka yi haƙuri da ita da duk abin da za ta yi a nan gaba. Ni dai na mata duk nasihata ta ƙi ji. Fahad gaban shi ya faɗi dan bai yi tunanin zai iya 2 days ba tare da matar shi ba. Wannan ne ma yake sawa yake yin tafiya da ita duk inda za shi. Cikin rarrashi ya ce, Aisha, ki yi haƙuri mu koma gida. Kin san ba zan iya kwana ni kaɗai ba. Ta ɗago fuska ta watsa mishi harara ta maida kanta kan cinyar Momi. Momi ta canza maganar ta ce, dama ina dawowa daga gidan kawunku. Sai ai na so na kira ka ta zo ta hargitsa min lissafi. Na je na same shi mun yi magana, ya ce ka je ku yi maganar ka same shi a ofis. Aisha ta tashi ta haye bene da gudu jin abin da Momi ta ce.
Fahad ya ce, "Na gode Momi, bari na je na same shi." Ya tashi ya fita ya ja motar zuwa gidan kawun shi Rabi'u. Yana fita Momi ta ja tsaki ta ce, "Dole fa in tashi tsaye kar abin da na raina ya zo ya fi ƙarfina." Fahad har cikin ofis ɗin Alhaji Rabi'u ya shiga, ya zauna suka gaisa. Alhaji Rabi'u ya ce, "Ɗan baba, mominka ta zo min da maganar kana so ka ƙara aure. Na ji daɗi sosai, ka girma ka zama babban mutum. Ai ƙarin aure sunna ce kuma mutum na ƙara girma. Sai dai bata faɗa min gidan su yarinyar ba, na ce ta turo ka mu yi maganar." Fahad ya murmushi ya ce, "Daddy, sunanta Fasilat, gidansa a ƙofar Dirbi yake. Bazawara ce, babanta sunan shi Alhaji Ma'aruf." Alhaji Rabi'u ya dariya ya ce, "Ai zawarawan nan ma sun fi hankali da daɗin sha'ani. Yanzu yaushe kake so na je na yi musu maganar? Mominka ta ce ba ta so bikin ya fi wata, amma ina so na ji ta bakinka." Fahad ya yi dariya, ya san kawun shi dama da barkwanci. Ya ce, "Yau nake so in dai akwai damar hakan, kuma su za su zaɓi time. Sai dai ban son komai daga gare su kuma ina so a yi komai kamar auren budurwa." Alhaji ya yi dariyar manya ya ce, "To maganar kuɗi fa?" Fahad ya ce, "Zan rubuta maka cek ka je ka cire. Yanzu dai ka fara zuwa tukun. Anjima zan kawo maka kuɗin." Alhaji ya ce, "To yayi ɗan baba, Allah ya sa a yi da mu." Fahad ya ce, "Amin, sai na zo anjima." Ya tashi ya fita. Shi ko Abba gidan Baba Babba ya wuce don su yi shawara. Dan baya yin komai sai da shawarar shi. Bayan an mashi iso ya shiga, Alhaji ya ce, "Lafiya kake na ganka somehow kamar kana cikin damuwa? Na ganka kamar kana cikin damuwa?" Abba ya ce, "Tun da safe Asiya ta zo take ce min bata ga Fasilat ba, sai yanzun nan gata ta dawo jikinta duk jini. Wai sun je wurin yaron sun yi lalata ina ga. Ni tun ɗazun ma muna ciki muna tattaunawa da ita akan batun. Saboda jiya matar yaron ta kira ita Fasilat ta ci mata mutunci da daddare. Har mun gama yanke shawarar tursasa ta ta rabu da shi, sai ga wannan abun." Baba Babba ya ce, "Subhanallahi, asha abu bai yi daɗi ba." Abba ya ce, "Shi ne na yi shawarar faɗa ma yaron ya fito, amma ya ka ce?" Baba Babba ya ce, "Haka ne daidai, a yi mishi magana ya fito in dai da gaske yake. Tun da gashi har ya yi mata fyaɗe, tunda ai ta taɓa aure. This means da ƙarfi ya ƙwata kenan." Abba ya ce, "To Allah masani, ni ma abin ya ɗaure min kai. Amma tunda tana son shi zan masa magana ya fito a yi musu auren su je can su cinye kansu. Tunda da ƙafarta ta bar gida ai." Baba Babba yana jimami ya ce, "Allah ya kyauta." Suka ci gaba da labari. Sannan suka yi sallama, Abba ya wuce wurin kasuwancin shi. Kafin 12 zazzaɓi da ciwon kai mai zafi ya rufe Fasilat. Ummi ta koma ɗakin da niyyar ta ƙara cin ubanta. Ta same ta cikin bedsheet duƙunƙune. Ta ja tsaki ta fita tana ta maganganu ita kaɗai. Ta ɗora bagaruwa da kanumfari da ɗan kumasu da ganyen magarya saman wuta. Ta dahu sosai ta tace cikin uwar robar wanka ta kai toilet. Ta zo ta yaye zanin gadon da Fasilat ta rufe da shi ta ce, "Ki tashi ki tuɓe mu je na gasa miki jiki. In iskanci daɗi ne gobe sai ki ƙara zuwa. Sakara wadda bata san ciwon kanta ba." Fasilat da ƙyar jikinta ya yi tsami ta miƙe zaune ta fara jijjiga kai. Za ta yi wa Ummi magana, Ummi ta ce, "Kar ki ce min komai a nan." Ummi ta ce, "Kar ki ce min komai a nan, ki tashi ki yi abin da na ce." Fasilat ta sunkuyar da kai cikin tausayin kanta ta tashi ta ɗaura zani tana dafa bango. Za ta fara tafiya Ummi ta kama ta ta ja ta har cikin toilet. Ta zame mata zani cikin ɓacin rai ta ce wa Fasilat ta shiga ciki. Fasilat ta fara matso ƙwalla ganin yadda ruwan ke siraci. Ummi ta daka mata tsawa jiki na ɓari ta shige ta zauna a ciki tana ta cije leɓe tana rintsa ido saboda zafi. Bayan wani lokaci Ummi ta jawo ƙaramin towel ta rinƙa tsoma shi tana mammatsawa Fasilat jiki tana yi tana mata faɗa. Hawayen azaba ya ringa wankowa daga idon Fasilat. Ummi na gama gasa mata ta ja tsaki ta ce, "Sha sha sha kawai, sai ki tashi ki yi wankan abin da kuka ki zo ki amshi magani." Ta fita ta bar mata toilet ɗin. Fasilat ta rufe ido da hannu ɗaya tana kuka. Ranta na mugun ɓaci idan Ummi ta yi mata mummunan zato. Bare na yau da har Abba sai da ya ji. Ta share hawayenta ta fito ta yi wanka saboda ruwan da Ummi ta yi mata gashi sun yi duhu, don haka ta saka soso da sabulu ta wanke jikinta. Ta fito ta koma ɗaki ta samu ta saka vest ta koma ta kwanta. Wajen ƙarfe 2 Ummi ta dawo da abinci da paracetamol and ibuprofen, tana kallon ta ta ce, "Ki tashi ki sha magani sai ki koma ki kwanta." Fasilat ta tashi zaune tana yamutsa fuska.
Ta yi spoons biyu na jollof ɗin pasta ɗin. Ta ɗauki maganin ta sha, duk Ummi na tsaye na kallon ta, ta koma ta kwanta. Ummi ta daɗe tsaye tana kallon ta, sannan ta ɗauki plate ɗin ta fita. Ƙarfe 3 Abba ya dawo. Bayan Ummi ta kawo mishi abinci ya ci, yake bata labarin yadda suka yi da Baba Babba. Ummi ta ce, ai gwara da kai mishi maganar, dan Fasilat ta yi nisa, ina jin yadda take son yaron nan ko ni ba ta so haka. Ana haka aka yi wa Abba sallama, ya tashi ya fita. Ganin sabuwar fuskar da bai taɓa gani ba, suka yi musabaha da Alhaji Rabi'u. Sannan Alhaji Rabi'u ya ce, na san baka sani ba, ni ne ƙanin mahaifin Fahad, yaron da ke neman 'yar wajenka. Na zo ne neman izini mu zo neman aurenta. Abba ya ce, to alhamdulillah, sai dai ba ni ne maɗaurin aurenta ba. Don haka zan baka namba ɗin yayana, shi ne mai ɗaura mata auren, sai ku yi magana da shi. Alhaji Rabi'u ya ce, to masha Allahu, ba damuwa. Abba ya bashi namba ɗin Baba Babba tare da yi mishi kwatancen gidan shi. Alhaji Rabi'u gidan Baba Babba ya wuce, suka yi kicibis ƙofar gida daidai shi kuma zai fita. Bayan sun gaisa ya faɗi abin da ya kawo shi. Baba Babba ya ce, ba matsala, za ku iya turowa amma zuwa gobe, dan zan ɗan yi tafiya zuwa Nijar. Alhaji Rabi'u ya ce, alhamdulillah, haka ma ya yi, insha Allahu muna nan zuwa goben. Baba Babba ya ce, Allah ya kai mu lafiya. Alhaji Rabi'u ya ce, da ƙarfe nawa za mu zo? Baba Babba ya ce, zuwa dai ƙarfe 10 abin da ya yi sama. Alhaji Rabi'u ya yi godiya ya tafi. Fahad bayan ya bar wurin Alhaji ya wuce gida ya kimtsa ya fita aiki, zuwa 3 ya dawo. Inda ya shigo gidan ya ji gidan ba daɗi, yana ta kallon falon. Da yanzu Amira na nan na wasa. Tunanin Aisha ya faɗo mai, da yanzu ta zo ta tarbe shi. Ya samu kujera ya zauna, ya fiddo waya ya kira Aisha. Tana ta ringing ta ƙi ɗagawa har ta tsinke. Ya ja tsaki. Bai san haka Aisharsa take ba sai daga jiya zuwa yau. Ya tashi ya haye sama ya watsa ruwa ya yi sallah, ya shiga kicin ya haɗa ruwan tea ya dawo da shi a hannu da snack. Ya zauna ya ci yana latsa waya, ya shiga gallery. Ya latso picture ɗin Fasilat yana bin su one by one yana kallo. Bai san me yasa ba, ko kallon picture ɗinta kaɗai yayi sai ya ji yana samun nutsuwa sosai. Ajiye tea ɗin yayi, duk da ba wani abu ya ci ba, rabon shi ma da abincin tun jiya. Amma ya kasa shan tea ɗin saboda rashin kwanciyar hankali. Ya yi dialing number Fasilat yana bin screen ɗin da kallo. Ya ji tana kashe, abin ya bashi mamaki jin wayarta a kashe. Ya tashi ya koma bedroom. Yana aiki da system ɗin shi ya ji yana jin barci. Ya kwanta. Yana baccinsa har ƙarfe 4:30 sannan ya tashi. Yana duba agogo ya sauri ya tashi ya shiga shaf shaf ya yo alwala ya dawo ya yi kabbarar sallah. Aisha ko ta sha kuka har ta gaji, Momi dai bata ko leƙo ta ba, tunda bata jin magana. Ta share ta. Ramlat ta shigo ɗakin ta zauna gefen Aisha ta ce, anty, maganar da Momi ke faɗa miki fa gaskiya ne. Yanzu an waye, kishi da kisa ake, ba fitowa a yi ta haukan nan. Ni dai kin min daidai da kika cafki shegiya. Amma tun da kin rage zafi sai ki haƙura. Kin ga har Momi ta yi fushi ta fita harkar ki. Ki yi yadda ta ce kurum tun kafin a samu matsala. Dan kin ga fa yanzu har marin ki yayi a kanta. Nan gaba Allah ma ya Nan gaba abin da ya fi mari ma zai miki. Ki rinƙa daurewa dai haka nan. Aisha tana kallon ta ce, yanzun nan yaya har sai ya iya kwana da wata ba ni ba. Ramlat ta ce, namiji ne fa cap, bare yaya da dama can bai da wata kunya sosai. Kina gani a gabanmu sai ya rungume ko ya miki kiss fa. Ai ke dai ai sha'ani kawai. Ramlat ta ci gaba da ɗora wa Aisha darasi. Tana budurwa amma ba makircin da bata iya ba, don ta fi Aisha wayo. Har maraice Fahad na ta trying number Fasilat amma ba ta shiga. Duk sai hankalin shi ya tashi ya rasa me zai yi. Ita kuma Fasilat jikinta ne ya yi tsanani. Dan amai ta rinƙa yi ma daga baya, Ummi duk ta ruɗe ta dawo jinyarta. Da daddare Fahad ya je gidan Alhaji suka zauna, Alhaji ya faɗa mishi yanda suka yi. Ya ce, yanzu dai in Allah ya kai mu gobe za mu je ni da su Alhaji Yunus. Fahad ya ce, na gode Alhaji, ga kuɗin na ma ciro su daga banki. 1 million kuɗin neman aure, sai 200,000 taka. Alhaji ya ce, to godiya nake, insha Allahu goben zan neme ka idan mun dawo. Fahad ya tashi ya fita cikin farin ciki. Ko da ya koma gida ya yi ta kiran Fasilat amma a kashe, ita ko wayar har ta mutu saboda rashin caji da bata saka ba.
Ya haƙura ya daina kiran, yana jin ba daɗi don ya riga ya saba da jin muryarta. Ya ɗan yi aiki a kwamfutar shi ya kwanta da niyyar gobe zai je gidan su Fasilat tun da wuri ko hankalin shi ya kwanta. Ya daɗe da kwanciya amma ya kasa barci. Gaba ɗaya desire ta hana shi bacci. Ya yi missing ɗin Aisha, yana ta juye-juye har kusan ƙarfe 2 na dare ya tashi ya jawo laptop ɗin shi ya ci gaba da aiki saboda ta ɗauke mai hankali. Washe gari da safe ƙarfe 10:30 su Alhaji Rabi'u su uku suka je nema wa Fahad auren Fasilat. Baba Babba ya karrama su sosai sannan suka miƙa mishi kuɗin a leda, 1 million cif. Ba tare da Alhaji ya san adadin kuɗin ba ya ce, "Fasilat dai ba budurwa ba ce, don haka ba sai kun ƙara ba kanku wahala ba, mun ba shi ita, idan kun shirya nan da one month sai a yi bikin." Alhaji Rabi'u fuska a sake ya ce, shi yaron ya ce baya son a mata komi, zai yi duk wata hidima in dai babu damuwa. Alhaji, muna son a rage shi ya koma 3 weeks. Alhaji Babba ya ce, "Ba matsala, mu a shirye muke, Allah ya kai mu nan da 3 weeks ɗin. Amma mu ma iyaye za mu yi mata abin da ya kamata a ce. Su Alhaji suka yi godiya, aka rufe taro da addu'a aka tashi. Bayan an saka rana nan da 3 weeks. Fahad ko sai 10 ya kimtsa cikin sauri ya kama hanyar gidan su Fasilat. Yana kan hanya ne Alhaji Rabi'u ya kira shi, don haka ya juyar da mota zuwa gidan kawun nashi. Yana zuwa ya kira shi, Alhaji ya fito a harabar gidan shi suna kan resting chair. Alhaji ya ce, "To alhamdulillah, yanzu dai Fasilat ta zama taka. Mun je mun yi magana da iyayenta, sun baka ita kuma sun saka ranar auren ku nan da 3 weeks." Fahad ya rumtse ido yana jin mugun daɗi na ratsa dukkan gaɓar jikin shi. Ya buɗe ido ya saki ƙayataccen murmushin da bai san ya yi ba. Ya kamo hannun Alhaji ya ce, "Na gode Daddy, I'm very proud of you. Na ji daɗin wannan labari sosai da sosai." Ya saki murmushi ya fara shafar sumar kan shi da ya saba. Alhaji ya ce, "Ba damuwa ɗan baba. Yanzu sai ku fara shirye-shirye kafin lokacin." Fahad ya yi zumbur ya tashi tsaye, yanzu ba abin da yake son gani sama da Fasilat. Ya faɗa mata wannan good news ɗin. Ya kalli Alhaji ya ce, "Daddy, zan tafi, sai mun yi waya, thank you so much." Alhaji ya yi murmushi ganin irin farin cikin da Fahad ke ciki ya ce, "Welcome son." Fahad ya juya ya fita daga gidan ya shiga mota ya kama hanyar zuwa gidan su Fasilat cikin farin ciki. Yana zuwa ya buɗe mota ya fito don samun yaron da zai tura ya kira mishi ita. Dan har yau wayarta a kashe take. Sai ga Mubarak ya fito daga gidan. Fahad ya yi sauri ya rufe motar ya ƙaraso ƙofar gidan ya ce wa Mubarak ya kira masa Fasilat. Mubarak ya ce, "Yaya, ba ta jin daɗi, tun jiya ba ta da lafiya." Fahad ya zaro ido ya dafa kai, ya san ba komai ya ja ba sai dukan da Aisha ta mata. Ya dafa Mubarak ya ce, "Tana gidan ne?" Mubarak ya ce, "I, ɗazun suka dawo daga asibiti." Fahad ya ce, "To ka shiga ka ce wa Ummi Fahad zai shigo gaida ta, ka ji?" Mubarak ya kaɗa kai ya juya cikin gidan. Fahad ya fitar da iska daga baki ya cusa hannaye cikin aljihun wando. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.